Kuma bayan wannan har ka saki baki ka zagi mutane. In ba a garin Kano ba, a ina ake wannan? Mutum yayi ƙarya, yayi wa Allah ƙarya, yayi wa Annabi ƙarya, ya ci da buguzun ɗin addini, kuma ya ɗora da ashar. Wai saboda an ce Annabi bai san gaibu ba, kaza kazanka ne ya san gaibu. Ai in ka haifi ta fuskar dalili, ba zagi za ka yi ba, aya za ka jawo da hadisi. A nan ne za mu gane rawaninka na gaske ne, amma ba shirme kake ba. Malamanmu suka ce mana dole ku bar jahili ya zagi, ƙyalama kake ya sha taba ta wani mawaki ko? To in jahili bai zagi ba, ba aya dama, ba hadisi, me ya rage masa? To ka kure shi ta aya, ka kure shi ta hadisi, kuma ka ce ba zai zagi ba, to me zai yi? To takaicin namu shine da sunan addini ake yi, a masallatan Allah ake yi. Inda a filin gangi kai zagin ka, mun san me dawa ne, mun san adahama ne na yada kwari, ko ba haka ba? Amma a masallacin Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, kai wa Allah ƙarya da sunan malinta. To kun san in ba a sunna ba, babu inda ake bawa ilimi haƙƙinsa. Da yawan waɗanda ba su san meye ilimi ba, in malamin sunna ya faɗi kaza, wani na sunnan ya ce ba haka ba ne, sai a ɗauka wai faɗa muke. Ba faɗa muke ba, haka abin yake tun a zamanin Annabi. Sahabi wane zai ce kaza, wane ya ce ba haka ba ne. To da haka gaskiya take. Amma haɗin baki, a rufa a rufa, ‘yar malam ta yi cikin shege, ɗan uwanka ya yi ƙarya da sunan addini, ba za ka fallasa shi ba. Ma'ana addini ya zama kenan rufa-rufa da cin amanar Allah da cin amanar mutane. Wannan ba daidai ba ne ba. Mu waye, saɓanin ilimi ba faɗa ba ne. Saɓanin ilimi ba faɗa ba ne. Inda saɓanin ilimi faɗa ne, da Imamu Malik bai saɓa wa Imamu Abu Hanifa ba, da Shafi'i bai saɓa wa Maliku ba, da Ahmad bai saɓa wa Maliku da Shafi'i ba. Shafi'i almajirin Maliku ne, ya karanta Muwaɗɗa a gabansa, amma duk da haka yake da mazhabarsa saɓanin ta Maliku da fatawoyinsa na ilimi. Wannan ba faɗa ba ne, haka ilimi yake. Ahmad almajirin Shafi'i ne, amma yana da mazhabarsa tasa ta daban saɓanin ta Shafi'i, amma ba faɗa suke ba. A ce Shafi'i ya ce kaza, Ahmadu ya ce kaza. To haka ilimi ya gada tun asalinsa. Amma jahili ne kowawa, in malami wane ya ce kaza, malami wane ya ce ba haka ba ne, ya faɗi nasa saɓanin na wancan, sai ce faɗa suke. Mu ba faɗa muke ba. Kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ni wanka na nake. Ba faɗa muke yi ba, haka ilimi yake. Kai a matsayin wanda baka kai waɗannan malaman ba, kai ba malami ba, to abin da ake so shine sai ka tsaya tsam, ka duba ka ga shin malam wane aya ya ja ko hadisi, da ya ja ayar da fassarar wani sahabi ya dogara, ko ka fassarar kansa ya kawo. Shi kuma malam wani da ya jawo ayar, shi kuma da fassarar wani hadisi ko wani sahabi ya dogara. To a nan zaka gane waye ya fi gaskiya. Amma ba girman shekarun ba, ba daɗewa ana yi ba, duk ba wannan bace. To amma wancananka su sun ɗauka ilimi ci da ƙarfi ne, ilimi gado ne, dole ɗan malam sai ya zama malam. Ba inda aka faɗa haka. Ɗan annabi ma baya zama annabi, ba dole ba ne, zaɓin Allah ne. Amma sai kaga ƴaƴan yara jahilai ba su karatu ba, amma an zo an kima musu rawani, an ɗora su akan kujerar iyayensu, wanda wasu su gaban iyayen ma inda gaske ne bai kamata su zo ba, dan bai kamata su zama ɗalibai na sahun farko ba, kamata yi su zama a baya can su tsaya su karatu. Amma kawai an maida al'umma saniyar tatsa, ana ta bautar da ita. Ma'ana kai ɗan da ba na malam ba, haka za ka rayu a muridi. Shi kuma ɗan malam, shi haka Allah ya yi shi, shi ya zama malami ko ya karatu ko bai ba. Ina ake haka? Ko ɗan waye ya karatu ya zama wa malam, ko ɗan waye bai yi karatu ba ya zama wa jahili. Shikenan a tafi a haka. Wannan ita ce ka'idar. Amma ai ta naɗa wa yara rawani suna bautar da 'ya'yan wasu. Kai ka je kai karatu, ka fi ma ubansa fahimtar wasu abubuwan, amma ya zo yana kan kujera, kai kana ƙasa. In ba a wancanan ka ba, a ina ake wannan? A sunna ba a wannan. Shi yasa ba kwa ci gaba, ba ku gano sirrin ba ne. Duk wanda ya yi ilimi, shi Allah yake magana da shi. Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ba ku za ku girmama su ba, ku bar su su yi ilimi ku gani. Allah ya yi alkawarin zai girmama mai ilimi. Ba babbar rigar ka ce za ta baka girma ba, yi ilimi ka gani.
Amma duk girman askarka, wallahi in baka yi ilimi ba, jahili ne kai. In ma a duniya an girmama ka, zaka je lahira zaka gane kuranka. Mutane su je da zanzaro a ba su aljannar firdausu, ka je da kinkiɓe rawani da aska biyu a taka ka a ƙasa da tsumma ka zo da ita. To da mu da wannan Ahlus sunna muna gode wa Allah. Mu a cikin mu babu gado sai wanda yayi. A jiya nan yana daga cikin abin da ya kayatar da ni, ya burge ni, yayi ta yawo a social media, ɗaya daga cikin ƴaƴanmu, Adib ɗan Malam Abdullah Usman Umar Gadan Kaya, yaro ya gaji ubansa, tun uban bai gaji ba shi kuma ya yi gado. Wa warisa Sulaimanu Dawud kenan.